Kai, kai, yaya? Ya aka yi ka zo kana ta turo ka san mu masu gadi ba ma son a dinga taba mana kyaure.
Gaskiya ne.
To me yake faruwa, ya aka yi?
Ai dama baba, sanin makamar aiki ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Baba, ina da magana ne.
To.
Shi yasa na ce bari na bar gida in zo in same ka takanas ta Kano mu zo mu yi magana.
Wani gadin ne?
A'a.
To.
Wannan kafi gadi ne.
To, ina jin ka, ina jin ka.
Baba, ina so zan dinga zuwa nan akai akai, lokaci lokaci, ina ganin kayana a nan.
Kai.
Eh?
Kayan ka wanne nan a gurin, a nan gurin? Nan gidan kake da kaya a nan gurin? Na ce nan kake da kaya a nan gurin?
Misali wai.
Ka ga, dakata, dakata.
Eh.
Wallahi a yadda Hajiya ta riƙe ni amana, na riƙe ta alkawari, ni ba zan yarda da wani shige da fice na kowa da kowa ba a nan gidan ba, abin da ya shafa ni. Riƙon amanar Hajiya shi nake yi, shi zan yi, kuma shi nake so, kuma shi nake ra'ayi. Tunda duk mutumin da bai da amana ba cikakken mutum ba ne.
Baba.
Na'am.
Waye kai a gidan nan?
Ni cikakken mai tsaro ne na gidan cikin ikon Allah.
Ita wacce kake wa gadin a gidan mahaifiyata ce ya ke.
Saboda haka dan Hajiya, ai ba komai, Allah sarki.
To, kuma ina faɗa kana faɗa, ya za in ce ma kayana zan dinga kawowa gida domin mu gana 'yan uwana, abokanaina, 'yan makarantarmu, ina faɗa kana faɗa, wannan rayuwa ne ko me? Sai ka gaya mu.
Ai abin da ya sa.
To.
Saboda wani lokacin su irin masu kuɗin nan sukan turo wani wakilin su ya zo don ya gani kana kula da aiki ne ko baka kula da aiki.
To.
Ai ka wuce haka ne a guri na ai. Dan Hajiya, ai ka wuce haka ne a guna wallahi.
Zuwa ne dama in gaya maka.
To.
Ka ƙi ji ka ƙi gani.
Na'am.
Ba ruwanka, ko da baba ne ya tambaye ka ina zuwa. Baka san ba na ma zuwa.
Ni ko dai ni ba dai Ba dai a baki na wallahi dan Hajiya. Ni baki na na sa gora da kanwa, ba za ka ji komai ba.
In har kai haka za mu samu zaman lafiya da kai, ba mai jin kanmu, ba wani wanda zai ko gaji ko wani ya katse gumi ya ce a canja ka, zan ce lala lala.
Yo dan Hajiya, ai ka san Bahaushe ya ce zama lafiya ya fi zama menene?
Dan sarki.
A to ai ka gani fa. Ai ba komai.
Don haka na ji daɗin wannan abin.
Na'am. Eh.
Magana kaya da nake cewa, ma'ana 'yan mata na zan dinga kawo su nan. In ba nan ba zai gidan can da kake gadin sa shi ma. Nan gidan gona in kajin nan sun yi ƙwayaye za mu dinga zuwa su muna ɗiba muna soya muna warkar mu. Amma wallahi baba, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, na gaya ma ka ƙi ji ka ƙi gani shine za mu zauna daidai mu zaman lafiya da kai.
To ai abin da za a dan Hajiya.
Eh.
Ai duk wannan magana ta wuce.
To.
Domin idan ana sallah liman baya magana. Ko ba haka ba? Saboda haka kuma kwanciyar hankalinku ainihin ita ce tawa. Inda duk zaka samu ka samu ɗan abin da zaka ci ka sha a wannan lokaci. Dan Hajiya, ai shine. Ba komai.
Ka gane.
Ba komai.
Bari in baka ka sai ko garin kwaki ne.
Allah sarki, Allah sarki, madalla, Allah sarki.
Tunda ka gane inda muka dosa.
Dan Hajiya. Eh, Allah sarki, dan Hajiya, har da wannan wahala haka?
Kar ka ji komai.
To madalla, madalla, madalla dan Hajiya.
Kai dai ka riƙe alƙawari.
A ba komai, ba komai, kar ka damu an dan Hajiya.
Ka koma ka ci gaba da
Shike dan Hajiya, dan Hajiya. Madalla fa.
Ba damuwa.
Madalla dan Hajiya.
Damu.
Na fa gode. Na gode.
Kakka damu. Kakka damu.
Madalla.
Kakka damu.
Eh, fari fari ba kai farin banza ba. Katanga suka. Kowa kowa da kai sai ya raba.
Gaskiya ne. Ka ci gaba kawai, na gode.
Eh, hadiri sa gaban ka inda kake da damuwa, oh, albarka. Aljanna mai masoya da yawa.
Gaskiya ne.
Allah sarki. Na fa gode. Na gode.
Ka rufe ƙofa, ba matsala.
A gidan hada-hada a nan ne za
Jira ya kare gashi sabon fim ɗin shahararre mai suna Baragurbi. Yau Juma'a za a sake episode 1 season 1. In Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare a tashar Hasken Rana TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki za ku ga a ƙilililin ko notification a cikin wayar ku. Kilishin nan ne zai kuma wacce taɓargazar ne a cikin Baragurbi. Ni ne Baragurbin gobe, wancan ne wancan ce Allah masu mu dai mu a nan yau ƙarfe 8 na daren yau Juma'a za mu saki Baragurbi season 1 episode 1. Thank you. Jama'a.
Alhamdulillah.
Munsi, na ta jin abubuwa a gari.
To kamar me fa?
Mutane.
To kilishi magana mai ina ruwanmu da mutane, mu fa da Allah muka dogara da kuma masoyanmu.
To ai gani ne kina ji?
Eh.
Wai mutane ne fa yanzu tare kuke, dodo ɗaya kuke wa tsafi, amma saboda girman Allah wai mutum ya dubi tsabar idan saboda mutane ba sa tsoron ka, inna lillahi wa inna.
Sai mutum ya koma gefe ya ci amana shine kake ta mamaki.
Ya ta kuskus, ya ta kuskus. Eh wallahi.
Sai ka bar shi ya je ya ƙarata kai tunda da albarka ka fito daga gida.
Cas!
Momsi ma ta ƙara sa ma albarka. Za ka kai labari.
Masha Allah.
Kai dai kawai Allah za ka sa a gaba.
Allah ya To Allah ya shige mana gaba.
Ai idan ba a ma hasada ba kilishi, ina za ka kai labari?
Ba a ci gaba kuma haka ne.
Banda abunka. Eh mana, kai dai kar ka yi.
Ba wanda
Wallahi za ta ƙona ma imanin ka ga baki ɗaya.
Wallahi haka ne. Wai sakare ma ka ce ya zama mahaukaci a gari, yana tafiya yana yada abubuwa a gari wai sakare.
Neman kuɗinsa yake, idan bai yi haka ba ba zai samu ba. Mutane nawa ne suka yi haukan suka ci gaba?
Wallahi. Wallahi an ce wai yana tafiya yana tsince tsince, wai atamfa ma ya samu yayi yaga a jikinsa, wai in miki gulma in gaya miki halin da yake.
Ai ni bana so ka ɗau halayyar gulman nan kilishi.
Eh wallahi.
Ka dinga faɗan abin alkhairi.
Ina yini mutum gaishe ba.
Ban wuni ba, kwana na yi.
Ina kwana?
Wuni ne.
Ina wuni?
Kina ji da kyau?
Ina ji.
Ke ki bi nan.
To.
Ko in rutsa miki. A'a.
Dan manzan Allah, dan manzan
Allah, bi nan.